Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda za ku kalla wannan matashi ya yi shekaru ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya yi shekaru har tsawon shekara 20 wato yana kwance. Sai dai familinsa da kuma wato zuri'arsa Allah ya ba su wato arziki mai matuƙar yawa, amma kuma Allah shi kuma ya jarabce shi da wannan rashin lafiya, inda a yayin da yake tuƙin mota ya je hatsari ya taɓa ƙwaƙwalwarsa, kwatsam sai ya kwanta. Daga ya kwanta yau gobe yau da gobe har ya kai tsawon wato shekara 20. Wannan abu ne wato ya zamanto ko kuma wannan abu ne wanda ya zamanto tamkar aya wadda Allah ya tura, inda sai wanda ya so yake ba wa lafiya, sannan kuma sai wanda ya so yake hana wa lafiya. To fatanmu Allah ya sa dai mu dace, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kafin nan ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Bari mu kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Wannan shine jika na gidan Sarki Abdulaziz wanda yake barci na tsawon shekara 20 kuma har yanzu bai farka ba.
Da farko sunan jikan sarkin nan Prince Alwalid bin Khalid bin Talal Al Saud.
A shekara ta 2005 jikan sarkin nan yana karatun soja a ƙasar Ingila, sai wata ibtila'i ta faɗa mashi. Wannan ibtila'in ko ba komai ba ne illa hatsarin mota. Bayan hatsarin mota sai bugu akan shi. Wannan buguwan da yayi ita ne ta taɓa shi, ya kasance ta taɓa kamar kwakwalwan shi. Aka zo aka yi shi asibiti, aka sa shi a koma. Wa ana tunanin cewa irin wata ɗaya wata biyu zai warke, aka ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, aka yi shekara ɗaya har sai da ya shekara 20 a yanzu haka nake baku labarin nan kuma bai farka ba. Tun ana mashi magani ma ƙasar Ingila aka daina, aka dawo da shi ƙasar su, aka kai shi asibitin kakan shi, asibitin King Abdulaziz Medical wanda take garin Riyadh. Akwai lokacin da likitoci suka ce mahaifin wannan yaron cewa a daina bashi abinci ta sirinji, a daina bashi wani numfashi, a cire wasu na'urori da suke taimaka mishi, sakamakon cewa kawai ana tunanin ba zai taɓa rayuwa ba. Amma mahaifin shi ya ce ba zai yi ba, ko shekara 100 zai kai a haka, shi dai yana son abin shi a hakan nan. Tun da jikan sarkin ne ya fara bacci a shekara ta 2005 ɗin nan, bai motsa ba sai a shekara ta 2019, 2019 kenan. Ita ma wannan motsin da yi daga kan shi zuwa ɓangare ɗaya ya maida ita zuwa wata ɓangare ita kenan kuma, wanda har yanzu bai ƙara wani motsin ba. Wannan motsin da ya koya sa musu ƙarfin gwiwa akan cewa insha Allah nan ba daɗewa ba ɗanɗansu zai tashi. A cikin wannan watan April da muke ciki, 18 ga wata, wannan jikan na sarki ya cika shekara 36 a duniya, inda aka ɗauki hotunan shi ana watsawa a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama suka dinga mashi addu'a akan Allah Ubangiji ya tashe shi daga cikin wannan halin da yake ciki. Amma wallahi labarin wannan bawan akwai tausayi jama'a, ku ji ba ku gani fa, ba abin da ya rasa a duniya, komai na duniyan nan akwai a dangin su, amma kuma Allah bai bashi lafiya ba tsawon shekara 20 bai ma san inda yake ba. Gaskiya idan mutum ya kasance yana da lafiya ya ma gode ma Allah ko da wannan ni'imin kaɗai. Sai kuma abu na ƙarshe, wani fata ku mu jika sarkin da yake kwance tsawon shekara 20 a cikin koma?
Da fatan dai kun ji abin da yake damun wato wannan matashi da kuma mahaifinsa da Allah ya jarabce su su biyun baki ɗaya. Fatanmu Allah ya ba shi lafiya, Allah mu ma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya datar da mu alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan